Jarumar Kannywood Bilkisu Salisu ta gamu da fushin mutane kan shigar da ta yi a wasu sabbin hotuna da ta saki kwanan nan. Masu bibiyar jaruma Bilkisu sun yi tsokaci iri-iri, wasu na yaba kyawunta yayin da wasu da dama ke caccakar shigar da ta yi. Sama da mutane 1,100 sun nuna alamar ƙauna ga hotunan, yayin da wasu masu tsokaci ke jan hankalinta kan bin dokokin addini. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Masoya da masu bibiyar jaruma a social media sun nuna matuƙar ɓacin ransu kan mummunar shigar da ta yi kuma ta wallafa a yanar gizo. A ranar Juma'a ne dai jaruma Bilkisu Salisu ta wallafa hotunan da ake ta kace-nace a kansu a shafinta na Instagram mai mabiya sama da 66,000. A yayin da ta wallafa hotunan, 'yar wasan kwaikwayon ta yi addu'o'i da Larabci tana mai cewa: "Ya Ubangiji, ka sanya ni da zuri'ata mu zamo masu tsayar da sallah, ya Ubangiji, ka karɓi addu'ata, ya Ubangiji, ka gafarta mini da iyayena da dukkan muminai a ranar da za a tsayar da hisabi." Sama da mutane 1,100 sun nuna alamar ƙauna a kan hotunan da ta wallafa, yayin da sama da mutane 50 suka tofa albarkacin bakinsu. Mutane sun yi wa jaruma Bilkisu tatas, a yayin da wasu daga cikin masu tsokaci suka rinƙa kuranta kyawun jarumar, wasu a hannu ɗaya sun yi wa Bilkisu tatas kan irin shigar da ta yi. Yaura TV ta tattaro kaɗan daga ra'ayoyin masu bibiyar jarumar kan hotunan da ta wallafa, ga abin da suke faɗa. Real Haruna Zanda cewa yake yi: "Masha Allah, da kyau da kyau, fatan nasara jarumata." Shi kuwa Huzzy Boy cewa yake yi: "Wallahi a ji tsoron Allah."